Jifa idan ya huce kanka, to ya faɗa kan kowa. To mu ba haka muke siyasa ba. Jifa ko ya huce kanka, to ka samu gudunmuwar da ba zai faɗa kan wani ba don kai ya raunata shi. To kuma wannan jifan ya raunata 'yan Najeriya masu yawan gaske akan wannan hali da ake ciki. Ita demokuraɗiyya ai yadda ce da aminci. Idan 'yan Najeriya sun gamsu da mulkin Bola Tinubu, sai su zaɓe shi. Idan 'yan Najeriya suna ganin ba su gamsu da mulkinsa ba, ba su samu ci gaba ba, sai su ajiye shi, sai su ɗauki Atiku Abubakar. Wannan magana. Babu shakka wannan magana za ta ja hankalin al'ummar Najeriya a halin da muke ciki. Duk halin da muka shiga, wannan cire subsidy ɗin shi ya janyo mana. Amma da an ce talakawa za su amfana. To yanzu gaba ɗaya banda gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su suke amfanar wannan subsidy ɗin. Domin ba abin da ya canza a wajen rayuwar talaka. Wahalar da ina nan ina shanta. Sannan uwa uba ga rashin tsaro, sannan ga rashin amincewa juna, sannan ga ƙasar gaba ɗaya yanzu in ka ce ina ne alƙiblar Najeriya, ba za ka iya ba, wani wanda zai iya gaya maka alƙiblar Najeriya. Sai dai halin da muke ciki, muna yin addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita. Ita demokuraɗiyya dama ai 'yancin ɗan adam ne. Ni abin da nake cewa, jami'an gwamnati na tarayya da kuma mai girma President Ahmad Bola Tinubu sai su duba su gani akan me za su yaƙin neman zaɓe. Akan rashin hanya mai kyau, akan rashin tsaro, akan tsadar rayuwa, akan mutane gaba ɗaya kowa ya sume. Duk wanda ka gani a ƙasar nan ina talaka, bai san, ya san daga inna yake amma bai san ina za shi ba. To shi yasa mutane suna da dama da idan an lissafa ayyuka wannan Bola Tinubu ya yi, to sa iya zaɓarsa. Amma idan sun ga babu komai, ya kamata sai su canza, tunda demokuraɗiyya ce ba mulkin soja ba. Maganar da mai girma Atiku Abubakar yi, ai magana ce wacce take kan hanya. Tunda an cire subsidy ɗin nan, bai amfani talaka ba, bai amfani 'yan ƙasa ba. To dan ya ce zai komo da shi, wannan ba laifi ba ne. Ya yi daidai domin cutar da take damun mu kenan. Yanzu duk inda za ka je a ₦1,000 yanzu ya zama 2,500. Kuma ba kuɗin ake samu ba. Kasuwar ta lalace, noman ya lalace saboda babu tsaro. Kaga babu maganar noma. Kiwo da muke gadara da shi, duk waɗannan kangararrun duk sun ɗeba shanu, sun ɗeba awakai, sun ƙona mutane gidaje. Amma gwamnati gani muke yi kamar ba abin da take yi. To wannan ma kawai ya ishe mu aya, ballantana mu mutanen Arewa. Yanzu ni idan kai min lissafi ka ce Bola Tinubu ya taimaki Arewa, ni a tunanina da kuma gani a aikace, Bola Tinubu bai taimaki mutanen Arewa ba. Domin za ka ga cewa babu wani sabon aiki yau da za ka ce Bola Tinubu ne ya yi shi a Arewa, babu shi.
Idan ka arewa ko kuma
gaba ɗaya Arewa, gaba ɗaya Arewa. Yanzu idan ka zo ka ɗauka, ka ce hanyar nan daga Abuja zuwa Kano, ba shi ne ya assasa ta ba. Sa 5 na gas daga Ajaokuta zuwa Nijar, ba shi ne ya assasa ta ba. Jiragen ƙasa ba shi ne ya assasa su ba. Ballantana mu nan jihar Kano, yanzu an ce zai zo ya buɗe aiki, amma babu aikin da zai iya buɗe na federal gamma domin bai yi ba. Kuma ko wannan gwamnatin jihar Kano, na tabbata abin da zai zo ya buɗe shine maganar gadar Ɗan Agundi da maganar gadar wannan gadar Tal'udu. Abin da na tabbata cewa zai iya buɗewa kenan.
A duk wayannan manyan tituna da aka yi, hususan da suke.